Tafiya zai fara tafiya, za ga an nuna maka subscribe da jan rubutu, to sai ka danna wannan subscribe ɗin, za ga ya canja kala ya koma baki, shine alamar kai wannan subscribe ɗin. To idan ka danna subscribe ya canja, to sai ka danna, za ka ga ƙararrawa kuma, sai ka sa all ƙararrawa, sai ka danna ta. Sannan sai ka koma kan bidiyon, za ga like, sai ka danna. Wannan zai taimaka maka wajen ganin bidiyon mu kai tsaye lokacin da muka ɗora a wannan tasha tamu mai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na haƙiƙatut tauhid, wanda shine darasi na 46 a cikin wannan littafi mai albarka. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata muna jin tamhid, ma'ana shimfiɗa kenan, ɓangaren abin da ya shafi asali shuruɗu la ilaha illallah, asalin sharaɗan la ilaha illallah. Daga cikin wasu abubuwa da malam ya faɗa wancan lokaci, ita kalmar shahada daga cikin sharaɗanta da aka kawo shine dukkanin hadisan da aka kawo sun zo ne akan fi fadil tauhid, akan falalar tauhidi, da kuma cewa tauhidin an gina shi ne akan dole sai an zo da abin da zai tabbatar da shi na daga abin da ya shafi aiki. Mun kawo hadisai irin hadisan famallakita min wara'i hazal ha'iti yashhadu an la ilaha illallah mustayqinan biha qalbuhu fabashshiruhu bil janna, hadisin Abi Huraira radiyallahu anhu. Kaga sharadin shi ne manzo Allah ya ce duk wanda ka haɗu da shi a bayan wannan shinge yana mai shaidawa babu abu mauta da gaskiya sai Allah, amma da yaƙinin hakan a cikin zuciyarsa, to kai masa bishara da aljanna. To bayan waɗannan hadisai da aka kawo, sai malam yake cewa wa kullu hadhihi al-ahadith tabayyana ash-shuruta wal quyuda athikal allati quddiya, ma'ana allati qudiya quyidat, allati quyidat biha kalmatu tauhid, wa annaha laysat mujarradu kalmatun taluquha al-alsina. Yace dukkanin waɗannan hadisai sun bayyana sharaɗai da kuma abubuwan da aka ya zamto ƙaidi ƙaidi wanda suke masu nauyi, wanda aka ƙayyade kalmar tauhidi da su. Yace kuma wannan kalma ta tauhidi ba wai mujarradin furtawa ne da harasa suke furtawa ba, su furta ta kawai a harshe. Wa hadhihi shurut wal quyut ukizat bil ma'ana bil istiqra'i wa tatabbu'i lil adillati sahiha min al kitabi was sunnah. Yace waɗannan hadisi, waɗannan sharaɗai da kuma ƙaidudduka da aka kawo, an ciro su ne da tabbatarwa da kuma bibiya daga cikin dalilai wanda suke ingantattu a cikin littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waliza, saboda haka, saufa nara ma'a kulli shartin min hazihi shurut ma yu'ayyiduhu. Mala ya ce saboda haka za mu ga tare da kowanne sharaɗi daga cikin waɗannan sharaɗai, za mu ga abin da zai ƙarfafa shi min kalamil haqqi tabaraka ta'ala, daga cikin kalamul haq Allah, alhaqu kenan, shine Allah, yana daga cikin sunayen Allah alhaqu. Zalika bi anna Allah huwa alhaqu wa anna ma yad'una min dunihi huwa albatilu. Wata kuma aya, wa anna ma yad'una min dunihi albatilu. To kaga ana aka ce za mu gani tare da kowanne sharadi daga cikin waɗannan sharaɗai abin da zai ƙarfafa shi daga cikin zancen alhaqqu Allah subhanahu wata'ala, wa min ahadithin nabi sallallahu alaihi wasallam al-sahiha ma yuthbitu zalika, Da kuma daga cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallam wanda suke ingantattu da za su tabbatar da hakan. Wa kulluha tu'akkidu haqiqatat tauhidil amali, ya ce dukkaninsu suna ƙarfafa haƙiƙanin tauhidi wanda yake na aiki, allazi yanbaghi an yakuna alaihi nasu, wanda ya kamata mutane su kasance a kansa. Wa annahu laysa mujarradun nutqi faqat li kalmati la ilaha illallah. Yace shi kuma ba mujarradin furta kalmar shahada kadai ba ne, bal labudda liman qalaha an yakuna mukhlisan sadiqan aliman bi shurutiha wa muqtadayatiha wa awamiriha wa nawahiha wa hududiha. Yace sai dai babu makawa ga duk wanda ya furta ita wannan kalma ta la ilaha illallah ya kasance mukhlisan, mai ikhlasi, ya yi hakan ne saboda Allah, sannan sadiqan, yana mai gaskiyar furta wannan abin da ya faɗa a harshensa, ba mujarradin ya furta a harshe kawai ba, a zuciyarsa kuma babu imani da wannan kalma ɗin. Sannan aliman bi shurutiha, ya zamto masani ne ga sharaɗanta, menene sharaɗin la ilaha illallah wanda in na cika su wannan la ilaha illallah ta tabbata a gare ni, wa muqtadayatiha, da kuma abin da wannan kalma ta la ilaha illallah take zartarwa, wa awamiriha, da abin da take umarni da shi, wa nawahiha, da kuma abin da take hani a kansu, wa hududiha, da iyakokinta. Za a ce wannan shine iyakan la ilaha illallah, idan ka fita daga ciki ka fita daga cikin wannan iyaka ta la ilaha illallah. Kamar yadda hadisi Annabi sallallahu yake cewa ala wa inna likulli malikin hima, ala inna himallahi maharimu. Manzala yake cewa hakika kowane sarki, kowane shugaba yana da iyakoki. Ku saurara, iyakokin Allah shine abin da Allah ya haramta. Za a ce ma'ana tilka hududullahi fala taqrabuha, tilka hududullahi fala ta'taduha. Wannan iyakokin Allah ne, kada ku kusance su. Wannan iyakokin Allah ne, kada ku ƙetare su. Za ka ga ayoyi suna zuwa da wannan. To sai aka ce bawan Allah wanda yake ya imani da la ilaha illallah ya san menene iyakoki na wannan la ilaha illallah. Aw bil jumlati aliman bi haliha wa haramiha. Yace ko kuma abin da yake a jimlace a tattara abin da yake so a gaya ma shine ya san menene, yayi ilimi akan menene bi halaliha, abin da yake halal ɗinta, abin da la ilaha illallah take halattawa, wa haramiha, da abin da take haramtawa. Ai ma ahallatuhu wa ma harramatuhu, ai abin da ake nufi shine abin da ta halatta shi da abin da ta haramta shi. Mustaiqinan biha qalbuhu, zuciyarsa tana mai yaƙini da hakan. Mu'minan biha imanan jaziman, yana mai imani da ita imani wanda yake jazimi, wanda yake na gaskiya, na wajibi. La ya tarihi ashakku abadan, shakka baya taba zuwa a tare da shi har abada a tare da wannan imani ne wanda yake na gaskiya, wanda yake a zuciya da gaske yi shi. Li'anna al-imana billahi la yughni fihi illa ilmul yaqin. Yace domin yin imani da Allah subhanahu wataala baya wadatarwa a cikinsa sai da ilimin yaƙini. Ba abin da zai wadatar da kai sai ka samu ilimin yaƙini na sakankancewa, ma'ana ka sakankance da ita wannan kalma ta la ilaha illallah a zuciyarka, ka sallama. Wal yaqinu huwa al imanu kulluhu, shi kuma yaqini shine imani baki ɗayansa. Wa an yanqada laha in qiyadan tamman, ya ce sannan kuma ya sallama a gare ta ita wannan kalmar shahada, sallamawa wacce take cikakkiya. Qabilan laha fi kulli shu'uni hayatihi, yana mai karɓa a gare ta a cikin dukkanin sha'anin rayuwarsa. Ita la ilaha illallah yake gabatarwa. Menene abu da la ilaha illallah ta tabbatar sai ya karɓa, menene abu da la ilaha illallah ta kore sai ya hannu daga wannan abun, sai ya ma'ana ya kaurace masa. Fil waqti allazi yakunu fihi fi gayatil hubbi lillahi war rida anillahi azza wa jalla. Yace a cikin lokacin da zai kasance yana kaiwa matuƙa Wajen soyayya ga Allah subhanahu wata'ala da yadda akan Allah maɗaukin sarki, akan abin da Allah ya zartan masa mai kyau na ƙaddara ko mara kyau, zai karɓa kuma yana mai tsananin ƙauna ga Allah subhanahu wata'ala. Wa an yamila bi kulliyatihi bi kalbihi wa jawarihi ila ma yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Sannan ya ce ya karkata baki ɗayansa da zuciyarsa da gabansa izuwa abin da Allah yake son shi, manzansa yake son shi. Wa in kana zalika mukhalifan li hawahu, mala ya ce ko da ko hakan ya kasance ya saba wa son zuciyarsa ne, zai sallama zuwa ga abin da yake Allah yana so, abin da manzan Allah yake so sallallahu alaihi wasallam. Wa an yu'rida bi kulliyatihi an kulli ma yubghiduhu Allah wa rasuluhu wa ila ma la ilaihi hawahu. Sannan ya ji ya karkata, ma'ana ya ƙaurace, ya kau da kai baki ɗayansa daga duk abin da Allah yake fushi da shi da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma ila ma ilaihi wa in mala ilaihi hawahu, ko da kuwa son zuciyarsa ta karkata zuwa ga wannan abu. Wannan fa shine sharaɗin la ilaha illallah da abin da la ilaha illallah take zartarwa na gaskiya, cewa abin da kake kansa ko abin da kake son sa ya saba wa abin da Allah yake so, ko ya saba abin da manzo Allah yake so, ko abin da manzo Allah ya karantar. To idan dai ita wannan la ilaha illallah ta tabbata a cikin zuciyarka da gaskiya, to zaka karkace daga wancan abun da Allah baya so, abin da manzo Allah bai karantar ba. To sai ya zamto gabaki ɗayanka ka karkata zuwa ga abin da yake Allah yana so da manzansa, ka ƙauracewa abin da Allah baya so zuwa, ma'ana abin da Allah baya so da manzansa zuwa ga abin da Allah yake so da manzansa. To wannan shine magana da yake a nan. Yace wa laqad jumi'at hazihi shurutu fi hadha an-nazmi at-tayyib. Yace hakika an tattara waɗannan sharaɗai a cikin wannan nazami da aka kawo mai tsarki mai kyau. An kawo nazam na waƙa cewa wa bi shart, ma'ana wa bi shuruti sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lam yantafi qailuha bin nudqi illa haisu yastakmiluha al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu qadiru ma aqulu wasidqu wal mahabbatu wal ikhlasu wafaqaka Allahu lima ahabba. A cikin wannan baituttuka an kawo sharaɗai guda bakwai. Yace wa bi shuruti sab'atin qad quyyidat, da wasu sharaɗai guda bakwai wanda aka ƙayyade wannan kalmar la ilaha illallah din. Wa fi nususil wahayi haqqan waradat, ya ce a cikin nasoshi wanda suke na wahayi na gaskiya sun tabbata waɗannan sharaɗai guda bakwai. Fa innahu lam yantafi qailuha, ya ce haƙiƙa mai faɗanta furta su ba za su amfanar da shi ba bin nutuki, mana wanda ya faɗi waɗannan kalmomi ba za su amfane shi ba bin nutuki da furtawa, illa haisu yastakmiluha, sai ta yanda ya cika su, har sai ya cika waɗannan sharaɗan za su amfane shi, amma furtawa da baki ba za su amfanar da shi ba. Sai ya ce al'ilmu, na farko ilimi, ka yi ilimi da ita wannan kalma ɗin ta la ilaha illallah menene take nufi. Wal yaqinu, na biyu kenan, sakankancewa, ka sakankance a zuciyarka, ka sallama, ka sakankance da wannan abin da take nufi ɗin da kuma ka yarda da shi har zuciyarka, shine al yaqin ɗin. Na uku wal qabulu, da karɓa abin da ta zo da shi. La ilaha illallah ta ce kaza, la ilaha babu abin bauta da gaskiya illallah sai Allah, to ka karɓi wannan. Sannan walin qiyadu, da sallamawa, ka sallama gaba ɗaya ka miƙa wuya. Wannan shine sharaɗi na huɗu. Shine ya ce qadir, ya ce e oke, yake cewa fadri ma aqulu, shine fadri ma aqulu, ka san abin da nake faɗa a cikin waɗannan sharaɗai. Sai na gaba na biyar ya ce wasidiku, da gaskiya. Ita wannan kalma ɗin idan ka faɗe ta, ka faɗe ta da gaskiya har zuciyarka. Na shida wal mahabbatu, da soyayya. Wallazina amanu ashaddu hubban lillah, Waɗanda suka yi imani suna tsananin soyayya ga Allah subhanahu wataala. Ka so Allah subhanahu wataala. Sannan na bakwai shine wal ikhlasu, ikhlasi, tsarkake ibada ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da za ka yi, ka yi saboda Allah. Waffaqaka Allahu lima ahabba, sai ya ce Allah ya datar da kai zuwa ga abin da Allah yake so. Waɗannan su ne sharaɗai guda bakwai wanda za a ɗauke su insha Allah ɗaya bayan ɗaya a yi bayani a kansu, amma ana an kawo su a dunkule guda bakwai. Wa bi shuruɗi sab'atin qad quyyidat wa fi nususil wahyi haqqan waradat fa innahu lam yattafi qailuha bin nudqi illa haythu yastakmiluha. Al ilmu wal yaqinu wal qabulu wal inqiyadu fajr ma aqulu was sidqu wal mahabbatu wal ikhlasu wafaqaka Allahu lima ahabba. Waɗannan su ne wanda ya kawo su. Sai ya ce wa hadhihi shurutu sab'a, waɗannan sharaɗai guda bakwai, zakaraha ash-shaykh Hafiz bin Ahmad Hakami. Ash-shaykh Hafiz bin Ahmad Hakami ya ambace su, Allah ya masa rahama. Wannan bawan Allah malami ne, ɗaya daga cikin malaman mamlakatul arabiyyah Saudiya, malami ne sosai, Allah ya masa rahama. Ya faɗe su yake cewa fi kitabihi al-yaqinu tayyib kenan, cikin littafin sana a al-qayyim tayyib kai, ma'arijil qabuli kenan, fi sharhi sulamil wusul ila ilmil wusuli fi tauhidi, a cikin ma'arijil qabul cikin sharhin sulamul wusuli, wannan littafin na tauhidi, ila ilmil wusuli ko ila ilmil usuli fi tauhidi. Yace wasarafa wa sawfa atawaqqaf inda hadhihi shurut wafaqatan muta'ayyinatan. Mala yake cewa da sannu za mu tsaya a kowanne ɗaya daga cikin waɗannan sharaɗai, tsayawa wacce za ta fito da al'amarin fili, a ɗauki kowanne a yi maka bayani, linuwaddiha tauhid al'amali, domin mu fito da tauhidi na aiki wanda yake a aikace ake aikata shi, allazi yajibu an yatahawwala ila waqi'in fi hayatil ummati. Yace wanda ya wajaba a juyar da shi, a karkato da shi zuwa ga abin da yake afkuwa a cikin rayuwar al'umma, a gabatar da shi a cikin rayuwa, ba iya mujarradin faɗa kawai a baki ba, ya zamto an karkato da wannan tauhidil amali din, tauhidi na aiki, zuwa abin da yake afkuwa a cikin rayuwar al'umma baki ɗaya. Yake cewa fi waqatin asbaha ahlut tauhidi, ma'ana fi waqatin asbaha ahlut tauhidi fihi guraba. Yace a cikin lokacin da ma'abota tauhidi sun wayi gari suna masu baƙi, ma'ana suna baƙi a cikinsa, kamar wanda yake musulmi ya kuma kaman baƙo a wasu wajajen, yana ganin kamar cewa ya fita daban, yana ɓoye kansa. To yana da kyau a fito da wannan al'amari fili. Wasa da jahiliyati juhala, a tsakiyar jahilcin wanda suke jahilai. Yace janadat ko kuma junidat kullu ma tamliku min alqadarat wal imkanat al madiyya wal fikriyya li muharabati at-tauhid wa ahlihi fi mukhaddadin khabithin la'imin litajhili al-muslimina bi haqiqati at-tauhid muhawalata faslihi fasalan tamman an hayatin nasi wa waqi'ihim. Mala yake cewa wanda janadat kullama tamliku min alqadarati wal imkanati al madiyya wal fikriya, ya ce sun yi amfani da dukkanin abin da yake sun mallaka na kudura, iko kenan, da abin da suka mallaka na iko, ɓangaren abin da ya shafi a madiya kenan, abin da ya shafi falsafa da ilimi wanda yake na hankali da ya amfani da shi domin a tafiyar da hankalin mutane, a juyar da su li muharabati tauhidi wa ahlihi, domin yaƙar tauhidi da ma'abotansa, Duk wata fikira da za a amfani da shi, falsafa, philosophers kenan da za a amfani da su, su zo su duk wani abu da zai zamto ya kane ga tauhidi da ma'abotansa. Yace a cikin hanya wacce take mummuna a zargi, domin a jahiltantar da musulmai da haƙiƙanin abin da yake tauhidi, a kawo musu a jahiltar da su akan abin da yake haƙiƙanin ilimin tauhidin, domin ƙoƙari da suke koyaushe wajen raba su rabawa wacce take cikakkiya, a raba wannan tauhidin daga an hayatin nasi wa waqi'ihim, daga rayuwar mutane da abin da yake afkuwa na rayuwarsu. Koyaushe shi musulmi zai zamto ala basira yake rayuwarsa. Kafiran nan ba za ta taɓa ƙaunarka ba. Duk yanda ka kai ga suna nuna maka ƙauna a fili, to ba za su taɓa ƙauna. Allah ya gaya maka dama, sai dai idan ka ƙi ji, baka ba abin da Allah ya gaya ma ba, to sai ka ga saɓanin haka. Walan tarda anka yahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Yahudu da nasara ba za su taɓa bin ka ba, ba za su taɓa yarda da kai haƙiƙanin yarda su amince da kai ba sai ka bi tafarkin su. Bin tafarkin su ba wai ka zo ka taimake su da baki da sauransu da abin da suke, a'a, ka bi su da a cikin aikinka, ka dinga aikata abin da suke yi, abin da suke so kai musu, sannan ka aikata abin da suke so kai. Za su ka yi kaza, abin da yake na addinin su sai ka shiga ciki haƙiƙanin shiga, za su zo su yi maka, za su yarda da kai. Wanda duk muna ganin wannan din a koyaushe, za ga akwai su suna kishin kansu, su Yahudawa da wanda suke ba musulmi ba. To amma mu kuma muna da ƙarancin haɗin kai a rayuwarmu a matsayinmu na musulmai. Ya kamata ka ji cewa duk wani musulmi naka ne a duk inda yake, duk wata damuwa da ta same shi ka ji ta same ka, duk wani abu da yake mummuna da ya samu dan uwanka musulmi ka ji kai ya samu. A samu wannan ukuwa islamiyya ɗin, yan uwantaka ta musulunci. Saboda haka wannan abubuwa su koyaushe Yahuda da Nasara burinsu su yaƙi addininka, da ƙoƙarin da suke koyaushe shine su kawo abin da zai rushe wannan addinin naka, sannan a tafiyar da hankalin mutane da tunaninsu akan abin da yake hakikanin tauhidi, a kawo musu shakka da shubuhohi da abubuwan da za su ruɗa su, su kawo musu shubuhohi, shikenan sai a kawo abin nan. Kaga daga ƙarshe mutum ma ya zo yana yaƙar, yana ƙalubalantar addinin nasa da abin da yake addinin musulunci ya zo da shi. Saboda me? An kawo kullum ƙoƙarin su kenan su yaƙi wannan addinin naka. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Allah ya ce ba za su gushi ba koyaushe suna yaƙar ku idan dai har sun sami iko sun fitar da ku daga addinin ku. In istata'u, in sun samu wannan ikon cewa fa kullun yaƙar ku suke, sai sun raba ku da addinin ku, ko rabawa ta gaba ɗaya mutum ya yarda ya koma cikin addinin nasu, ko kuma rabawa ta wani ɓangare a ce sun raba ka da abin da yake ruhin addininka. Ga ka musulmi ne to amma ruhinka kuma da ɗabi'unka da ayyukanka na Yahuda ne, abubuwan da kake aikata sun yi hannun riga da musulunci gaba ɗaya. To kaga wannan shine abubuwan da malam yake gaya maka a nan. Sharaɗin wannan la ilaha illallah sai mun ɗabbaka ta a cikin rayuwarmu, abin da yake afkuwa a cikin rayuwarmu gaba ɗaya, ba mujarradin faɗa da baki kawai ba, dole a ɗabbaka shi a cikin rayuwa. Wannan shine sharaɗi na farko, ko kuma shimfiɗar da ya maka tamhidi a cikin waɗannan shuruɗu la ilaha illallah. Al-mabahasul awwal shurutul ilmi. Mabahas na farko shine sharaɗin wannan ilimi da ita wannan kalma ta la ilaha illallah. Me ake nufi da wannan? Al-mabahasul awwal ya ce shartul ilmi, al-ilmu bi ma'anaha al-muradu minha nafiyan wa ithbatan al-munafi lil jahli bi zalika. Yace abin da ake nufi ilimi da ita wannan kalma ta la ilaha illallah shine korewa da kuma tabbatar da abin da yake kore jahilci. Ma'ana za ka zai zamto nafiyan ka kore da kuma tabbatar da abin da yake almunafi lil jahali bizalika, abin da yake kore jahilta haka. Kai ilimin wannan me ake nufi da la ilaha illallah. La ilaha babu abin bauta da gaskiya da cancanta da, to kaga shine la ilaha illallah.
Ka san wannan abin da ake nufi la ilaha illallah, ka san ma'anar kafin ka shiga. Ko kafiri ne ya zo sai a masa bayani ga abin da la ilaha illallah take nufi: babu abun bauta da gaskiya da cancanta, ba wani abu da za a bauta wanda ya cancanci a bauta masa, abu ake bauta masa da gaskiya, illallah, sai Allah. To shine ka san wannan ma'anar wanda zai kore maka jahiltar ma'anar. Allah yake cewa fa'alam annahu la ilaha illallah, ka san cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah. Wata aya Allah madaukakin sarki yake cewa illa man shahida bil haqqi, sai wanda ya shaida da gaskiya ita wannan kalma. Zaka shaida da gaskiya ne ta hanyar yin ilimi da ita kalma din. Ai bila ilaha illallah kenan abinda ake nufi, ya shaida da ita la ilaha illallah da gaskiya, wa hum ya'lamuna, alhalin suna sane, bi qulubihim, ma'ana ma nutiqu bihi bi alsinatihim. Aka ce wa hum ya'lamuna shine suna sane da abinda suna sane kai da ma'anarta da zuciyarsu, a cikin zuciyarsu, da abin da harasansu suka furta. Shi da illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamu, sai wanda suka shaida da ita wannan kalma ta la ilaha illallah da gaskiya, kuma suna sane da abin da suka faɗa ɗin a zuciyarsu da abin da harasansu suka furta. To wannan shine abin da ake nufi. Sannan wata aya Allah maɗaukin sarki yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul Hakim. Allah ya shaida cewa babu abun bauta da gaskiya sai shi. Wal mala'ikatu, haka ma mala'iku sun shaida, wa ulul ilmi, da ma'abota ilimi malamai, qa'iman bil qisti, suna tsayuwa da adalci. Adalcin ko shine a ajiye bauta a sallama zuwa ga Allah subhanahu wataala, a bauta wa Allah subhanahu wataala shi kadai. Wannan shine adalci. Zaluncin shine a ɗauki ibada a kaita zuwa ga wani Allah subhanahu wataala. La ilaha illa huwal azizul Hakim, babu abun bautawa da gaskiya sai Allah mabuwayi wanda yake mai hikima. Wata aya Allah maɗaukin sarki yake cewa qul hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun inna ma yatazakkaru ulul albab. Allah ya ce shin yanzu waɗanda suka sani da waɗanda ba su sani ba, yastawi, hal yastawi, shin za su daidaita, za su zamto ɗaya? Inna ma yatazakkaru ulul albab, kaɗai wanda suke wa'azantuwa su nemi abota hankali. Sannan wata aya Allah yake cewa inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, kaɗai wanda suke masu tsoron Allah daga cikin bayansa su ne malamai. Saboda me? Suna da ilimi akan wannan kalma ɗin, abinda suke faɗa ɗin suna da ilimi a kansa, akan ilimi suke yi. Ko dama an ce ka yi bauta ga Allah akan ilimi ba akan jahilci ba. Da abin da za ka bauta wa Allah da shi ya zamto akan ilimi kake yin sa. Kana da ilimi a cikin Alkur'ani da ya karantar da kai hakan, ko sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa aka ce nan kadai masu tsoron Allah su ne daga cikin bayansa malamai masana. Kaga ta yaya suka san wannan? Sai da suka san ilimin kalmar la ilaha illallah din suke bauta Allah. Kaga sun fi kowa, su ne aka ce yakhshallah, wanda suke jin tsoron Allah saboda iliminsu da wannan kalma din. Wata aya Allah yake cewa wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma yaqiluha illa al-alimu. Allah ya ce waɗannan fa, waɗannan misalai muna buga su ne ga mutane, amma kuma ba wanda suke hankalta da su, suke fahimtar su, illa al-alimuna, sai masana wanda suke malamai. Duk misalan da za a buga, in ba masana ba malamai su za su gane ga misalin da ake bugawa, ga saƙon da yake ciki, kuma su ɗauki saƙon su yi aiki da shi. Sannan a cikin wafil hadisi sahihi an Usman radiyallahu an, a cikin hadisi wanda yake ingantacce daga Usman dan Affan, Allah ya kare da a gare shi, kale yace kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa huwa ya'lamu annahu la ilaha illallah dakhala aljanna. Dukkan wanda ya mutu yana mai sani cewa babu abun bauta da gaskiya sai Allah, zai shiga aljanna. Kaga sai aka ce wa huwa ya'lam. Duk wanda ya mutu yana sane da cewa ya san cewa fa da gaskiya ya ilimin wannan, babu abun bauta da gaskiya sai Allah, Ya mutu akan wannan, to zai shiga aljanna insha Allah. Intaha, zancensa ya ƙare a cikin Ma'arijil Qabul kenan, wancan malamin da ake ta magana. Sai malai yake ta qultu wa hadha kalamun mujmalun yahtaju ila shay'in min at-tafsili wal idahi lil ilmi bi sifatin amatin wal ilmi bi la ilaha illa Allah bi sifatin khassa. Yake cewa to wannan fazance ne wanda yake mujmalun ko mujmilun, wanda yake tattarare ko wanda aka tattara shi, a tattara aka kawo shi, a dunkule aka kawo shi. Ya hataju ila shay'in min at-tafsil, yana da buƙatuwa zuwa ga wani abu wanda yake tafsil, za a rarrabe maka a ce ga kaza, ga kaza, ga kaza, ga ajin kaza, ga ajin kaza, ga ajin. Yana buƙatar tafsil wal idahi, da kuma fito da al'amari fili. Lil ilmi bi sifatin ama, da shi wannan ilimi da sifa wacce take ta gaba ɗaya da aka ce ka yi ilimi da ita la ilaha illallah, akwai sifa wacce take amma ta gaba ɗaya. Wal ilmi bi la ilaha illallah bi sifatin khasa, da kuma ilma ta la ilaha illallah da sifa wacce take banci, sifa da take banci ita wannan kalmar la ilaha illallah. To saboda haka shine magana da malam zai maka a nan. Yaqulu al-imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, Imamu Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yake cewa al-ilmu huwa ma qama alaihi dalilu wan nafi'u minhu ma ja'a bihi ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wa huwa hayatul qulubi wa nurul basair wa shifa'u suduri wa riyadul qabuli ko riyadul uquli, sannan wa lazzatul arwahi wa ansahu al-mustawhishin wa dalilul mutahayyirin wa huwa al-mizanu alladhi bihi tuzanu al-aqwalu wal a'malu wal ahwalu. Sheikh Ibn al-Qayyim ya yi magana mai kyau a wannan ɓangare. Yake to al-ilmu, abin da ake nufi da shi wannan ilimi da ake magana a nan ɓangare, kai imani da ita kalmar la ilaha illallah, huwa ma qama alaihi dalilu, shine abin da dalili ya tsayu a kansa, abin da ya zamto dalili ne ya kawo shi. Ya ce wannan da dalili aka kawo maka a Ƙur'ani ko hadisi. Wannafi'u minhu, ya ce to amma abin da yake mai amfanarwa daga gare shi wannan dalilin, domin akwai dalili wanda yake makabul, dalili wanda yake karɓaɓɓe, akwai garar makabul wanda yake ba karɓaɓɓe ba. To sai ya ce daga cikin dalilai da aka kawo maka wanda zai amfane ka, ma ja a bihin rasulu sallallahu alaihi wasallam, shine abin da manzo Allah ya zo maka da shi. Wa huwa hayatul qulubi, ya ce wannan shine rayuwar zukata. Babban abin da manzo Allah ya zo da shi shine rayuwa, zukata za su rayu cike da imani da yaƙini, zukata za su samu abin da yake komawa ga Allah da kuma tsarki na wannan zuciya, bin abin da manzo Allah ya zo da shi. Yace wa huwa hayatul qulub, shine rayuwar zukata. Sannan wa nurul basair, da kuma hasken abin da yake basira na mutane, za a haska musu basira su ya zamto an haska ta. Wa shifa'u suduri, da kuma waraka na kirazan mutane, abin da yake cikin zukatansu za su samu waraka. Duk wata shakka, duk wani kokwanto, duk wani abin da yake kana ɗarɗar a kansa, to fa wannan abin da manzo Allah ya zo da shi waraka ne abin da yake cikin zukatanka, ya baka waraka, zaka samu yaƙini da sakankan cewa wannan fa abu ne na gaskiya. Inda aka ce manzan Allah sallallahu alaihi ya ce, to baka da wani shakka, baka da wani ɗarɗar a kai, abin da ya faɗa gaskiya ne. Musamman abin da ya tabbata ɗin hadisi sahihi manzan Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, to kaga ba ka da wani ta cewa akan wannan al'amari, zaka sallama ka karɓa ka yadda. To shine wa shifa'u sudur, sannan wariyadul uquli, sannan kuma dausayi ne ga abin da yake hankulan mutane gaba ɗaya. Walazzatul arwahi, da kuma jin daɗin rayuka ne, dukkan rayuka za su ji daɗi ne, su hankalinsu ya kwanta ta hanyar komawa zuwa ga abin da manzo Allah ya zo da shi. Sannan a yake cewa wa anasul mutawahishin, wa anasul mutawahishin, sannan kuma a nutsuwa ne Ga wanda suke mutawahishina, wanda suke a ciki suka rikice, wanda ko kuma wanda ya zamto ya keɓanta, zai zamto nutsuwa a gare shi. Sannan wa dalilin mutahayyirin, dalili ne ga wanda suka rikice. In aka ce dalil, wanda ya rikice daga hanya, zai zamto wanda zai nuna masa hanya. Addalil kenan, ana cewa addalil wanda zai nuna maka hanya. Idan ka bata daga hanya, sai ya ce ga hanyar da take zaka bi, ka je kaza, ka je kaza, ka je kaza. Yace to wannan abin da manzo Allah ya zo da shi dalilin mutahayyirin ne, mai nuna wa wanda suka rikice hanya ne, zai nuna musu ga abin da ya kamata su bi. Sannan wa huwa al-mizanul ladhi bihi tuzanul aqwal, kuma wannan shine ma'auni da ake auna zantuka da shi, wal a'malu, da ayyuka, wal ahwalu, da halaye. Shi abin da manzo Allah ya zo da shi sallallahu alaihi wasallam, da shi za a auna dukkanin zantukan da mutum ya faɗa, da kuma abubuwan da mutane suka aikata, da kuma halayen da mutane suke ciki. Sai ya auna a gani ya dace da wannan ɗin ko ya yi hannun riga ya saba da wannan. Wawal hakimul mufariqu baina shakki wal yaqin, ya ce kuma shine mai hukunci wanda yake raba tsakanin shakka da yaqini, wal gayyi war rashad, da abin da yake yana raba tsakanin bata da shiriya, wal huda wad dalal, da dai shiriya din da kuma bata. Bihi yu'rafu Allah, da shi ake sanin Allah, wa yu'bada, abauta masa. Abinda manzo Allah ya zo da shi kenan, da shi ake sanin Allah sannan abauta masa yadda ya kamata. Wa yuzkaru wa yuwahhadu, da kuma shi ake ambatan Allah. Abinda manzo Allah ya zo da shi, da shi ake ambatan Allah. Dukkan abin da manzo Allah bai zo da shi ba, kaga dama wannan ba karɓaɓɓe ba ne. Abinda za a ce za a kira Allah, ambaci Allah da shi, a bauta Allah da shi, abin da manzo Allah ya zo da shi, da shi ake aiki. Wa yuwahhadu, sannan kuma da shi wannan din ake kadaita Allah. Wa yuhmadu, da shi ake godewa Allah. Wa yumajjadu, da shi ake girmama Allah. Wa bihi sannan wa bihi ihtudiya ilaihi salikun, zuwa gare shi wanda suke bin tafarki aka shiryar da su, wanda mana wanda suke bin tafarki zuwa gare shi aka shiryar da su. Wa min dariqihi wasala ilaihi wasilun, daga hanyar tasa masu isuwa suka isa zuwa ga abin da suke so su isa. Wa min babihi da kala alaihi alqasidun, daga kofarsa wanda suke masu nufin shiga wani abu suka shiga, suka kai ga inda ake so su shiga. Bihi turafu shara'i'u wal ahkamu, da shi ake sanin shari'o'i da hukunce-hukunce, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin abin da ya zo, kamar yadda malam yake maka magana a nan, akwai abubuwan da suke sifofi ne wanda suka zo a dunkule, kana buƙatar a yi maka tafsiri, a rarrabe maka, a fito maka da abun fili, ta yaya zaka fahimta. Manzo Allah shi zai maka bayani sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisai. Yace to saboda haka shi manzo Allah da shi ake sanin shari'o'i da hukunce hukunce. Wa yumazzalul wana wa yatamayyazu alhalalu min alharam, da kuma shi din dai ake tantance abin da yake halal daga haram. Za a ce wannan halal ne, wannan haram ne, haza halalun wa haza haramun. To ta wannan za a gane. Wa bihi tusalul arham, da shi ake sadar da zumunci. Wa bihi tu'rafu maradil habib, da shi ake sanin abin da yake yardar da masoyi, abin da zai sa masoyinka yadda da kaza, abin da zai sa ka samu yardan masoyinka, duk da wannan ake sani. Wa bi ma'arifatiha wa mutaba'atiha yusalu ilaihi min qaribin, ya ce da sanin su da bin su ake isuwa zuwa gare shi a kusa. Duk abin da kake so ka isa zuwa gare shi a kurkusa, to lalle zai kasance ne idan an waɗannan abubuwa. To kaga dai magana da yake maka a nan shine dukkanin alkhairi na musulunci da koyewa ta musulunci tana ga Alkur'ani da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin akwai, kamar yadda malam ya fara maka bayani a nan, akwai wannan ilimi na la ilaha illallah wanda yake a dunkule, kana buƙata a maka tafsiri, a rarrabe maka, da wanda yake kuma ya keɓantu iya wasu wajaje, su ma nan ma sai a yi maka bayani. To shine fa bayanin da aka fara maka daki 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 a hankali. To wanda zai taimaka mana Wajen fahimtar wasu abubuwa muhimmai a cikin addininmu da inda muke daidai, sai mu ƙara tabbata, mu sami yaƙini cewa fa kaza da muke kai yaƙini abu ne, mu sami yaƙini da sakankan cewa abu ne mai kyau. Abin da muke kuskure sai mu yi ƙoƙari mu gyara. Wannan shine amfanin ilimi, a aiki da shi a gane kurakurai, inda ake kuskure a gyara, inda ake kai na daidai a ci gaba, a samu ƙarfin gwiwa. Muna fata lokaci na gaba za mu ci gaba insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada baki ɗaya. Wanda muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Sannan waɗanda suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai baki ɗayansu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, Allah ka tashi kafaɗinsu, Allah ka sauƙaƙa musu, Allah ka tausaya musu. Sannan kuncin rayuwa da musiba da tashin hankali da ake ciki da abubuwa marasa daɗi, fitintunu na zamani na bayyana da na ɓoye, da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Allah ka kare mu, Allah ka yaye mana, Allah ka ba mu ɗauki, ka mana ɗauki. Sannan kuma shugabanni, Allah ka zaɓa mana nagari wanda za su zamto alkhairi a gare mu, wanda za su zamto za su tausaya mana, za su kula da addinin mu da mutuncin mu da dukkanin rayuwar mu baki ɗaya. Allah ka datar da mu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi.